Sunana Abubakar Bawa Kalgo, ABK Makaman Kalgo, sakataren fati na jam'iyyar PDP ta jihar Kebbi. Akwai wani abun da ka yawo cikin kawayen yaɗa labarai wanda Haruna Sa'idu ya sa shina yawo. So jawabin da zan yi a kan shi, waɗannan maganganu da Haruna ya yi, ya dai su kawai. Magana ta gaskiya, Haruna bai da gaskiya. Abin da ya sa nace bai da gaskiya, saboda na farko ya saba alƙawarin da aka yi tsakanin fati da mutanen da za su shigo cikin fati. Ya saba wannan alƙawari, kuma ba daidai ba ne a matsayin shi na dattijo. Sannan na biyu, alhamdulillahi, Malam Haruna, in akwai wanda fatin PDP jihar Kebbi yawa gatanci, to baya ga Haruna yake. Mutum na wanda ba a ko san shi mazaɓa ce ba. Nasarawa Malam Haruna yake, amma ba a ko san shi mazaɓa ce. Bai da gidan zama Birnin Kebbi. Dan Birnin Kebbi na, amma Sokoto yana komai na shi. Amma saboda mutuntawa da magabatanmu da yake tare da shi, an ka ɗauki fati an ka ba Haruna shekara 4 yana jagorancin fati. Magana ta gaskiya, ko mazaɓa runhun Haruna runhuwa ta in su za su zaɓe shi ciyaman na fati na jiha, wala ina tabbacin ba zai zama ciyaman na fati gurin ba shi cin zaɓen gwamna. Amma aka ba shi fati. Sannan ya san yadda ya riƙa fati. Lokacin Malam Haruna mun ka samu a fati ya samu baraka ya rabu biyu. A kan wannan barakar da ya samu, ya sa mutanen fati masu kishin fati suka yi tsaye, ba su yarda Haruna ya ci gaba da zama chairman fati. Kuma su magabatan namu sun ka dakatar da shi, aka kawo mana wannan dattijo na riƙe da fati yanzu. Cikin mutuntawa da aka ƙara wa Malam Haruna, wadda bai cancanta ba, aka je aka yi mai chairman, aka yi mai member na board of trustee na ƙasa cikin dattijawan ƙasa. To wanda a dattijo, abin da aka so garai ya yi abin da zai kawo dattijantaka da fati ko kuma ga al'ummar da ya dattijantaka. Mu abin da muka tsammani ga Haruna, ya yi abin da zai taimaki PDP, ba abin da zai ruguza ta ba. Shi muka tsammani gare shi. Waɗannan matakan da Haruna kusan ta ɗauka zai ruguza PDP. Amma kamin ya ruguza PDP, mu za mu faɗi dalilin da yasa aka canza Haruna. Ba mun canza Haruna don mu walakanta shi ko mu darajanta Aliero ba. A'a. Fom ɗin da Malam Haruna ya cika, ya cika fom da sunan Haruna Sa'idu Ɗandi'o. Mazaɓatai babu sunan Haruna Sa'idu Ɗandi'o cikin littafin rajistar mazaɓatai. Babu shi. Amma muna da Haruna Sa'idu. To abin da ya sa muka canza Haruna na farko, Haruna Sa'idu Ɗandi'o a ga fom. Membership card ce wadda ya cika ya sa ga fom ɗin nan. Haruna Sa'idu Ɗandi'o. Number membership card ɗin nan da ya samu fom ba ta cikin littafin mazaɓa. Ba ta ciki. Wata membership card da bata. To tun nan mun fara kama Haruna da laihin da bai ma kamata mu sa shi jagorancin mu ba. Wannan shi abu na farko. Abu na biyu, Haruna ya cika fom ɗinai abin da doka ta tanada. Within lokacin da kake kana cikon kaka son ka wakilta, ka zaɓi mutanen da za su endorsing ɗinka zaman ɗan takara. Misali, Kebbi Central Haruna ka zai wakilta, so local government guda takwas na Kebbi Central da can zai ɗebi mutane 25 da za su endorsing ɗin a san takara. Amma sai ga Haruna ya ce har ƙasar Zuru ya ɗauki sunannakin wasu mutane, sai ka ce wanda ka takarar gwamna. Ya ce ƙasar Yawuri ya ɗauki sunannakin wasu mutane ya sa cikin fom, sai ka ce wanda bai san abin da shi kai ba. So bisa ga haka muka biɗi waɗannan mutane cewa shin ku kun ka samu Haruna hannu ga wanga fom? Kowannen su ya tabbata muna wala ba shi ya sa hannu ba. Muna da wannan shaida. Kowannen su ya ce ba shi ya samu Haruna hannu ba. So automatically mun fahimci duk da fom ɗin da Haruna ya cika, ya cika shi da wata manuwa. Don in bai cika da wata manuwa ba, don me zai je ƙasar Zuru ya ɗauki suna? Sunan wanda ya ɗauko membership card ita wanda ya kawo mun ka gani physically daban da membership card da Haruna ya rubuta ga fom. Voters card ɗin da wanda ya kawo mana physically muka gani daban da wanda Haruna ya cika fom da ita. Signature da ya muna daban da wanda Haruna ya muna. So kamar akwai wata manuwa kenan. So mu ko bisa ga haka, fati ba za mu bari a ruguza mana fati ba. Kowa ba mu da ba dama ya ruguza mana fati komai girma ne. So mu ko akan haka mun ka rubuta ma national headquarters, mun ka nuna mata ga abubuwan da Haruna ya yi.
Bisa ga wannan suka roshe wancan abin da suka aikata, don suna da dama sun ka roshe wancan zaɓen da sun kai, sun ka dawo an ka sake wani. Na ji Haruna cewa ba a tuntuɓe shi ba. In bai san doka ba, buƙata a tuntuɓe. In bai sani ba, party shi adda ɗan takara, shi adda hakkin ya ɗan takara INEC. In ka yi laifi an hakama da shi, ana ganin da cijan taka ba a son a tozarta ka, ba a ga ɗaka a ce ga laihinka. Amma in Haruna son mu gwada laifi, za mu hidda laihin na muwa kuma don muna da shaida waɗanda abubuwa. So ni ina kira ga Haruna ya zauna lahiya, ya riƙe board of trustee ɗin shi, ya bar ma Adamu Aliero kujera ta sanata, ya bari a zauna lahiya. Ko ya ce kotu, ina tabbata muku ba zai ci nasara ba. Allah kan shi gaba nasara, an ba zai ci nasara ba. Don waɗanda laifukan in muka gabatar da su ga hukuma, to ai Haruna babu magana takara gare. Na farko dai babu ma shi cikin register party ta mazaɓa ta, babu shi. Voters membership card ɗin party wadda ya unhan da ta cika ban babu da cikin register party ta mazaɓa ta. Muna da tabbaci waɗanda abubuwa da gaya muku. Ina yin suna a matsayina na sakataren party, ba wai na ABK ba. So ina kira ga Malam Haruna da ya kama kai nai, ya bari a zauna lahiya, ya riƙe board of trustee ɗin shi. In ya ci gaba da wannan jayayya, ina ba ku tabbaci ba zai samu board of trustee ɗin nan ba, don ba za mu yadda mutum shi wakilce mu da fraud ba, ba za mu yadda da wannan ba. Sannan jama'a, in Haruna bai da wata manufa, don me zai ci form daban da doka? Kenan in wani ya gano ya cika form ya kotu da shi rugu zaman da zaɓe Haruna ka son ayi form ya cika shi daban da doka. Sannan INEC ta ba shi form ya cika? Yanzu ba ta ba shi form ya cika ba, saboda INEC ta party ya faɗa mata ya roshe wancan zaɓe, an sake wani. So Haruna ya sani ba ɗan takara ba ne, ya bar ɓata lokacin shi da maganar takara. Wannan takaicen takaitawa kenan, kuma in ta ɗauro mu ci gaba da yi, za mu ci gaba.